الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل. ولعنة الله الدائمة على أعدائهم من الأولين والآخرين. Bari ɗan ƙara haske. Jiya ina ga mun ɗauko magana akan abin da ya shafi istidlali da ake kawo mana na tawassuli da tabarruki da abin da yake da alaƙa da annabi kansa, tawassuli da annabi da tabarruki da annabi da mazuwa da athar da aqraba na annabi. An gaya mana ba mai littafi yake kawa, ba mu ne muka fara ba, yan baya duk suna yi. To shine sai zo inda muka yada zango ya ce mana wa qad ruwiya annahu qad dufina Hamzatu. Daman kaga an gaya mana inda ya faɗi din ya shahada, ana iban ƙasar wajen wanda kawai ya kwanta lokacin da ya shahada, ana maganin jiri da ita da ciwon kai da kuma sauran wasu ciwuka. Da kabarin Mus'ab bini Umair, shi ma kabarinsa, ƙasa kabarinsa tana maganin ciwuka kala kala. Ba mu muka faɗa ba, ilimi ne ya kawo. Kuma gaba kaɗan za ku ji mun kawo muku littafai rututu malala gashin komai da komai wanda a ciki aka samu wannan hujjoji. Yake cewa wa qad ruwiya annahu qad dufina Hamzatu, cewa an rawaito tabbas an binne Sayyidi Hamza bi Uhudi, a Uhudi, ka gani ko? Wa kana yusamma sayyidu shuhada, an kasance ana kiransa shugaban shahidai. 127 ne, 127. An lura? To in ka gani zaka sidira ta ɗaya, ta biyu, ta uku, ta huɗu yar gajeriya, ta biyar ɗin nan muka taso. Wa qad ruwiya, an lura? Wa qad ruwiya, shafi na 127. An lura ko ba ta a wannan ne? Yawwa, a duba musu. Malam, ka gana ka 127, malam M Nasir, dafa musu 127. In mun wuce da uku ta farko da wata 'yar gajeriya ta ƙasa, ta huɗu gajeriya ce, mun ganta? Yawwa. To ce wa qadru ya annahu qad dufina Hamzatu fi Uhudin, a haƙiƙa har rawaito cewa an binne Sayyidi Hamza a Uhudu. Wa kana yusamma sayyidi shuhada'i, a lokacin ana kiransa shugaban shahidai. Wa saru yasjuduna ala turbatihi, sun kasance suna yin sujuda akan turbarsa. Suwa? Musulmin wannan lokacin, sahabbai, ka gani ko? Ridwanullahi alaihim. Ga nan ba ta biyu, in mutum zai ce ina muka samu, Tarihu Karbala'i, a cikin tarihin Karbala, shafi na 126, an kitabil ardi wa turbatul husainiya, an ciro daga littafi mai suna Al'ardu wa Turbatul Husainiya, sunan littafin kenan, Al'ardu wa Turbatul, ƙasa da turba husainiya, shafi na 49. An lura? To shine sai mu koma warwaya aidan, har wala yau an rawaito ita aidan din ma kadai sai da ya sa mata namba. Mu sauka mu fara tabo nambar. A ina ka rawaito har wala yau? Tarihu albihari ko juz'i na 85, shafi na 333, da juz'i na 101, da juz'i na 130, shafi na 133, wal wasa'il shi'a, juz'i na 4, shafi na dubu ko na 1033. An lura? To nan ne ya kawo mana warwaye din wancan aidan har yau. To abin da zai kawo din shine aka samu a wancan guri. Yace inna Fatimata alaiha salatu wassalam binti Rasulullah, hakika Fatima yar manzon Allah, tsira da amincin Allah ya tabbata a gare ta da babanta da mijinta da 'ya'yanta, yake cewa kanat abin nan, kanat musbihatiha min kuyut sufin, carbinta ya kasance na wani saƙaƙƙen gashi ne, muftallin, wanda aka tifka, kuma ma'aqudin alaihi, akwai ƙulle-ƙulle a jiki, kamar a samu gashi an saƙi na gashi, sannan sai a tifka shi, sai a tifka, in an tifka sai ya zama ana ƙulli-ƙulli a jiki. Lokacin ba tunanin a zare a huda a rinƙa sa abu, a'a, dogon, kamar ka samu dogon abu mai kamar lawurje, sai ka kama ka kulle, sai ka kama ka kulle, sai ka kama ka kulle, sai ka kama ka kulle. Adadin kullin wannan za a yi sai ya zamo ƙwaya 33. Ita na da haka dai sai da Zara salamun alaiha Kukkullewa aka yi carbin Sayyida Zahra salamun lahi alaiha. To shine yake cewa maqudun alaihi, aka kulli a jikinsa, adadul takbirati, gwargwadon yadda zaka yi Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Da me yake farawa tasbihu Zahra? Na'am, haka ne, yawwa. To adadin takbirati 33, an gani ya tahlilati 33, subhanallah subhanallah 33, shine zai baka dama in ka gama ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. An lura da sabanin ka fara da subhanallah walhamdulillah, ana ko subhanallah subhanallah walhamdulillah alhamdulillah wallahu akbar wallahu akbar, ko to ya zaka kuma wancan? Amma ita nata in ka fara da wallahu akbar wallahu akbar walhamdulillah alhamdulillah subhanallah subhanallah subhanallah, in ka gama nan 33 da huɗu ka ce subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, garam al'amari ya haɗu. An lura? To haka ne tasbihin sai da salamun lahi alaiha yake. To ya zama an yi kulle a jiki adadin takabira. Wa kanat tadiruha biyadiha, tana zagaya ta da hannunta, irin haka da ake. Ina yan bid'a masu cewa tarbi bid'a ne? Ga yadda take yi sai da Zahara, tadiruha bi yadiha, da hannunta, tana zagaya ta da hannunta, tana ja ɗaya bayan ɗaya, kullun ne ta zagaye shi tsaf. An lura? To shi kenan yake cewa biyadiha takabbir wata su, tana kabbara, wata sabbihu, tana tasbihi, hatta qutila Hamza, har lokacin da Sayyidi Hamza ya shahada. Haka carbin zai da Zahara yake. Bayan shahada Sayyidi Hamza ibn Abdul Muttalibi, dan Abdul Muttalibi, ka gani ko, wato amminta kenan. Sai ce first aminta ne, ammin manzon Allah ne. First tu'milat abin nan turbatahu, sai da Zahara yanzu ta yi amfani da ƙasar kabarinsa, ta cura ta, ta yi carbi da ita. Kuna ganin carbi na turba ko? Wa ya fara yi a duniya? Na'am, sunnar waye? Ku duba ku gani jama'a, ita ce ta fara da zai Hamza ya shahada, ƙasar kabarinsa sai da Zahra ta fara yin turba da ita, ita ta sarrafa ta yi turba da ita. Kuma damun kaga baiwa Allah ce da Allah ya mata baiwa hikima ta yi kera abubuwa. Ko lokacin da aka yi, kamar ina ko a Uhud din ne, akwai da yaƙin da aka yi wasu manzon Allah rauni da wasu ɓangaren sahabbai, jini ya ki tsayawa. Kaga ita ce ta zo ta samu tsohuwar tabar makaba, ta zo ta ƙona ta. Da ta ƙona ta, sai ta sa kowa tokar a wajen jinin, sai ya tsaya kyam. Ka gani ko? A wani asibiti ta karanta? A gani asibitin Allah ta'ala, malamin ta Allah ila wani ce ku fa daina wuce gona da iri. To gonar wa muka kai? Ya ai ba ka gani ko? To shine. To saboda haka sai da Zahra salamullahi alaiha ita ce farkon carbin tuba na ƙasar kabarin shahid sai dai Hamza a salamullahi alaiha. To shikenan, sai ya ce mana a biye da ta ga wata sabbihu ko qabala, yawa fasta umilat ko wasta umilat at-tasabi, sai tasbihi. Ka gani, tasabihi jam'i ma aka ana ta cazbuka. Fasta umilaha annas, sai da tana yi, sai suka ce iqtida'an bi binti rasulillah. Su ma mutane gaba ɗaya, sai da Zahra ita ce marja'a a wannan lokaci, ita ma sai ta yi, kowa ya yi. Ka gani ko? Falamma qutilal Husaini salamullahi alai, lokacin kuma da aka shahadanta, tun daga wancan lokaci da carbanta a kulle kulle yake. Bayan sai da Hamza ya shahada, ta ciccura ƙasar kabarinsa, ta yi hikima, ta yi carbi da ita, sai aka ɗauka. Bayan shahada Imamu Husaini fa yaya aka yi? Ya ce udila bil amri ilaihi, sai aka yi uduli. Da mafi maza malamai ya san me ake cewa uduli ko? Yawa, akwai hukuncin uduli, kana bin wannan marji'i sai ya koma. To yanzu an yi uduli da ya kabarin Sayyidi Hamza, an dawo a kabarin Imamu Husaini ne yanzu ake. An lura, ba dan na kabarin Sayyidi Hamza din ya yi isfaya ba. Saboda menene? Wace ce ta koya mana? Inda sai da nan ya za ta yi? Inda sai da Zahra tana ya za ta yi? Aha, ka gani ko? To saboda haka sai ya zama tana cewa aka yi uduli da wannan al'amari, fastamalu turbatahu, sai ake amfani da turbar kabarin Imam Husaini, lima fiha. Haka kawai aka yi? A'a, ya ce lima fiha min al-fadli, saboda abin da yake cikin ta ita turbar Imam Husaini na falala, wal maziyya, da maziyya. Maziyya ita ce baiwa.
Na gani ko? Maziyya, baiwa. Na gani ko? Abubuwa na baiwa. Ziya baiwa, maziya abin da yake da baiwa a cikinsa. Akwai wani kalma da muka kira sai da Zainab bintu Ziya, sai da Zara ita azziya, ita ce masdari na baiwa din. To maziya abin da ake samun baiwa a samu albarkaci a ciki shine. To akwai maziya a ciki, to shine. To sai ke ce mana fahal yadhunnu ko yuzannu bi muslimin bi tarki ya tabarraku bi sha'ar rasul, zai iya yiwa a tsammaci, shine yuzannu. Fahal yuzannu bi muslimin, zai iya yiwa a yi wani zato ga mutum musulmi wanda wannan musulmin ya tabarraku, yana neman albarka, bi sha'ar rasuli, da darajar gashi na manzon Allah. Yana mutumin musulmin da yake tawassuli da gashin annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa dhafrihi, da farcen annabi. Ku rinka lura da wannan kalmar jama'a. Wa dhafrihi, da farcen annabi. In masu akai fa ne kuma ce akai fa farce. Wa su'urihi, da sauran abin da ya rage a kofi ne ko a kwano ne ko a takarda ne, ya ci abu da ya rage, ko rake ne ya sha ya rage, inda rake a wancan lokutan, ko mangoro, annabi ya tsotsa, sai dai ya dabara ya ɓoye a cikin riga. Amma yana ajiye shi za a daka wawa, balle ya jefa sama. Yadda ka san irin an za a buga fanariti ya ake yi, ai ga iya gola ne ke tsaya wajen kowa ya kawo, saboda ba san ta ina ta bullo ko yanda yan za a buga fanariti aka sabai za su yi in annabi ya gutsuro mangoro ko goro in zai wurgar, ai in dai kana da golo gola suke yi su ba su tara abin. To haka ake sai dai a fasa hanci. To shi sa ba zai je ba, sai ya ajiye, sai dai idan ta kama ko in ya bar wajen masu ebe ya sai ɗebe, sai a zo su kuma a ta kamun kafa da su, ku taimaka mana dan Allah, a dafa mana. Yawwa, to kaga ire-iren waɗannan abubuwan ba ƙaramin al'amari ba ne ba. To shine sai yake ce mana yawwa, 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 wasu urihi ko da sauran ruwa da ya sha, wa fadlin, haka ne, shine su'urihi wa fadlin, wa fadl wudu'ihi, da sauran ruwan alwalansa. Su'urihi wanda ya sha, ku riƙe wancan lugar. Su'urihi abin da aka sha aka rage, fadl wudu'ihi shi kuma sauran ruwan alwala. In manzo Allah ya alwala ya rage ruwa, shi ma wannan ruwan tasa ta ƙare. Ebe ake a raba ko a ƙara man ruwa ya yawa, sai a ta raba. Kaga yadda ake an kawo mana zamzam aiko, sai a zuba shi a bokiti, yan roban nan kwa ɗaya a cika bokitin, kowa ya sha zamzam ya sha. To shine haka ake a sauran ruwan manzon Allah. Ka gani ko? Wasaririhi, da gadon manzon Allah, gado da manzon Allah yake kwanciya, tawassuli da gun da aka kafa gadon da kai dole hasara da kama Banu Umayya su ce biɗa ce. Wa ka'sihi, da kofi na manzon Allah, ka'sihi, ka'sihi, ka gani ko? Da kofi na manzon Allah shi ma ana gogoriyo a kansa. Wa na'alihi, da takalmin manzon Allah. Ta jama'a, takalmin ga ya fi kowa, ga ta tazo annabi Muhammadu, takalmin ga ya fi kowa. To Allah ka saka fadar bege a ladan karatun nan na yau na kullum ma da mige. Wa na'alihi, da takalmin manzon Allah. Wa masihi, da abin da annabi ya shafa, daidai da wannan abin annabi ya taba shi kenan, shine masihi. Masihi, an lura, abin da annabi ya shafa. Ka san wannan kalmar tana zuwa da masi, ta zo a abubuwa kala kala. Akwai na shafa, akwai kuma na fahimta. Kamar da yake cewa alladhina yaquluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu ko min al-massi. Yawwa, gobe kiyama mutum zai to yana tafiya irin ta wanda shedan ya buga, ma'ana bugun aljani, mahaukaci ko bai san abin da yake bai ta surutai, abin da ya shafi kaga ƙwaƙwalwa kenan, shafan shedan ma'ana ƙwaƙwalwa, bugun ƙwaƙwalwa. Kamar can da ake cewa ɗin nan a menene ma batun littafin Allah da ake cewa la yamassuhu illa al-mutahharuna. Mutahhiruna aka ce, wanda aka tsarkake kenan. Kaga mutahhiruna tun nan mutahharuna aka ce. Ba mai fahimtar Qur'ani a kwakwalwarsa ta ɗebe shi tas, komai ya shige ciki, illa al-mutahharuna. Mutahharuna ɗin nan kuma su ne wanda aka ce inna ma yuridullahu li yudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. To su ne mutahharuna din ai. An lura? To kaga masu kenan yana zuwa da kalmomi kala kala. To kuma akwai mas din na shafa, duk ita din ce, amma dai kowace ya danganta da wani sentence ta zo a ciki.
To waccan ta la yamassuhu illa al-mutahharuna na fahimta ne jama'a, ba iya taɓa bane. Tunda mutahharuna aka ce wa'anda aka yi a tsarki, ko kamar yaron da ya yi ba haya aka yi masa, ya yi kashi, aka cire masa famfas aka wanke, shine mutahharuna ai, shine mutahharu. Mutahhiru kuma babba wanda ya dace aka yi la yamassuhu illa al-mutahhiruna, ba a taɓa Qur'ani sai wanda ya yi tsarki, sai kayi wanka kayi alwala, shine zai ba mu mutahhiruna. Amma mutahharuna shi yake nuna mana wa'ancan ne da aka ce inna ma yuridu Allahu li yudhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera. An lura? To kaga masu kenan. To saboda haka wannan sai mu lura da ita. To ita kuma wannan masu din ta taba ce. In annabi ya taba abu, to wannan abu rububi ake. Balantane mutum ya gaisa da annabi cap. An ba mu tarihi wani bawan Allah lokacin tun muna makaranta ne nan bayan gidan Isa Rabiu haka cikin kuma sai akwai wata makaranta tana nan a cikin take, mu ne farkon ɗalibai. To muna karatu, ana karanta wani littafi da ake ce masa menene ma, Nurul Yaqini da kuma Nurul Mubini. An lura? Wata sira ce da ake yin ta, Kulasatun Nurul Yaqini da kuma Kulasatun Nurul Mubini. To kuma ne akwai, to lokacin da muke ne aka kawo mana tarihin wani yaro da maraya ne, sai manzon Allah ya taba kansa. An lura? Sai ya zama a cikin gari yaro ne, manzon Allah ya gani hannun babarsa, kuma da sunna manzon Allah na shafa kan maraya ya masa kyauta. Yaron nan shi ya gari tun ana wani irin wannan, wani irin turare kike shafa ɗanki? Ya ce ita wallahi ba ta sa masa turare. Sai ake ce masa mai ƙanshin kai, mai ƙanshin kai, haka ake gaya masa a gari, mai ƙanshin kai. Ɗan ƙaramin yaro ne. Sai yana baba ta ce, oh, kwanaki ne muka je ziyara wajen Annabi Muhammad, shi ne taɓa masa kai, kansa ya shafa. Sunan yaron a gari mai ƙanshin kai. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Wannan yaro ya shafu. Allah ka sa annabi ya shafa mu ko a mafarki. Annabi ma annabi da iyalan gidan alkaka. Sunansa mai ƙanshin kai. Ka gani? To masihi kenan. An lura da wannan kalmar saboda sun yi kamanne ceneniya. To bari mu ta gaban ya take. Ya wa masahihi da kuma shafewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan manzon Allah ya ga wuri ko ya share waje, to wannan gun yanzu nan ba allo bane, in aka yi rubutu a nan gurin ko wani abu ko ya kura, in annabi Muhammad ya zo ya sa wani abu ya share wajen, to an daina taɓa, yanzu albarka ake nema da shi. Shine masahihi, shafewa annabi, annabi ya shafe wani abu, wani abun shikenan an daina ganin sa. Sannan kuma sai alwala wannan abun da ya shafe din ya zama abun, in ƙasa ce ta taru a waje ya share ta, ya tattare ta nan da nan din da ya shara da wata tattarin a nan, bari ya bar wajen, ana gani an zuba mata ido, an ɗana mata. An lura jama'a? Ku duba wannan al'amari da al'amarin nan ya taso, amma haka kawai daga baya aka samu wasu 'yan bori, wai bid'a ne wannan abin da ake yi. Haka ne ko? To shi kenan daɗa wannan kenan. Bari mu ƙara sai me wa asaha bahugo da kuma sahabbansa alladhina baya uhu, wanda suka yi masa bai'a, sai da suka zama abun zuwa a ta taɓa su, wanda suka yi masa bai'a. Wa ashabahu alladhina baya uhu, wanda suka yi masa bai'a, wa aqraba'ihi, da makusantan annabi. Duk inda aka ga wannan makusancin manzon Allah ne, to shikenan. Ko yanzu ka lura da ƙasashen waje ma, mutum ya ce ya gari baki ne dan Najeriya, ko kwanaki na je wani gari Rogo, wani babban dan izala ne, na je kan fara program, ya zo masauki, ce a kashi a ɓoye kada sauran mutane su gani. Ya zo maka gaisa, ya ce kai, ai na je Maka ne ta ci da buguzun, na ce na san Malam Zakzaki. Na farko ca ne masa dai Kano nake, sai ka ce Shahi Turi, ka rungume shi ne ma Shahi Turi ɗin. An lura? A ƙaran izala ne yake gaya mu, ya ce kawai na ce da Kano nake, Kano Laraba fa a Makka gaban ƙanin manzon Allah. Ya ce masu da Kano nake, Kano kawai ya ce suka yi Shahi Turi, sai suka rungume kawai kallon wai ga Shahi Turi ya zo. Yana gaya min yadda ya ji suna faɗa a can ɗin. An lura? Sai kuma ake batun Malam Zakzaki ma, ko baka lura ba? To kaga tabarruki ne, shi fa kawai ɗan Najeriya ne, kuma ɗan Najeriya ma na gaya muku kowa yi ko san matsayin Turi, ko san matsayin Malam Zakzaki a wajensa, amma tun da ya ga abin da aka yi masa a kan Shahi Turi, sai ya ture wannan abin gefe, ya ce to lalle ni ma zan turo kai na cikin wannan mutane. A nan ka gani ko a nan an hana shi ya sai komai komai ma aiki, saboda me?
Daga Kano yake, birnin Turi. La ilaha illallah. To Allah ka ture mana abin da ya shiga tsakaninmu da malam Turi, alhamma annabi da iyalan gidan tsarkaka, ya zama wannan ba Allah mu kawo shi mu ci. To ga Turi, Allah ya ka tura kanka ma addu'a zai gani. To shine, to saboda haka da sabon annabi da aqraba'ihi ana yin abin da ya shafi tabarruki da tawassuli da su. Sai menene malam sani, kuna ganin wajen ko? Yawwa, yawwa. To irin wannan musulmin zai yi a yi tsammata daga gare shi, a tsammaci me? Yawwa, hal ya zunnu bihi, irin wannan musulmin zai yi, kaga can ya ce fa hal ya zunnu bi musulmin ya tabarraku, zai yi ga musulmin da yake neman albarka. Shine ya jero mana abubuwan da ake kala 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 na annabi. To shi ya ce to yanzu wanda ya jero wannan, hal ya zunnu bihi Allah ya tabarraku bil Husain, zai iya tsammanin cewa ba zai nemi albarka da Imam Husaini ba? Ba zai yiwu ba. An lura? Shine abin da ya shararo mai ke tafiya da mu. Alaihi salam, wa damuhu, ko jinin Imam Husaini, wa turbatuhu, ko turbar Imam Husaini a tsahira tsarkakiya. Hasha thumma hasha, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Haka ya ce, hasha thumma hasha, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Haka mai karatu ya faɗa. Sannan wani ya ce kafa haɗa da hauka, a ni ma gani gani a littafi ya kawo ko ba, kuma shi ma yana bi ne in jawabi yake haka zai hasha thumma hasha, wallahi ba zai yiwu ba. Ya ce fasabata mimma zakarna, ya tabbata daga cikin abubuwan da muka ambata, falal sujudi ala turbati kabarin Husaini, falalan sujuda akan turbar kabarin Imam Husaini alaihi salam, aminci Allah ya tabbata a gare shi, li ahadizin, a cikin hadisai rututu an rasulillahi, wanda kuma daga ma'aikin Allah ya karɓo sallallahu alaihi wa sallama, wa ara waridatun, wadda ta zo an turki ahlil baiti, hadisan da suka zo ta hanyar iyalan annabi alaihi wasallam, amincin Allah ya tabbata a gare su, wali ma sannahu, da kuma abin da manzon Allah ya sunnanta sallallahu alaihi, kun lura ba walan ma ba, wali ma sannahu rasulullah, da kuma abin da annabi ya sunnanta shi sallallahu alaihi wasallam, wa qarrarahu, ya kuma tabbatar da shi, wali mattadaha, da kuma abin da ya bayyana min tabarruki, na neman albarka, bi rasulullah, da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, wa atharihi, da athar. Menene athar jama'a? Ina son a san an gane athar ɗin nan. Duk wani abu da yake da alaka da annabi, takalmi, riga, wanda ya shafa, wanda ya taba, wanda ya gaisa da shi, wane ne, shine athar. Duk wani abu da yake da alaka da annabi, kofi ne, menene, ai dai aka mana ko. To shine, to sai yake cewa min turabin, kama da ƙasa, min turabi kabarihi, kama da ƙasa kabarinsa, wa libasihi, shi kenan ma ya ba da sata amsa, da tufafin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kulli shay'in, kai da duk komai, yantami ilaihi wa zawihi, da duk wani abu da yake tikewa, shine yantami. An lura? Duk wani abu da yake tikewa ilaihi, zuwa ga annabi, wa zawihi, da mazuwa annabi. A ce wannan takalmin waye? A ce na manzon Allah ne. Wannan ba takalmin Ali ne, zawihi kenan. Wannan ba takalmin Imam Husaini ne. Wannan ba takalmin Imam Hassan ne. Wannan ba hijabin Sayyida Zahra ne, salamullahi alaiha. To haka shine kullu ma yantami, kullu shay'in yantami ilaihi wa zawihi, da ma'abuta shi annabi din, shine abin da ya shafi iyalan gidansa. Wa huna aidan, a nan har wala yau, masadirun jammatun, kai ya ce akwai wasu dunkulallun masadir har wala, shine jammatun, dunkulallu masu yawa a dunkule, tadullu ala sunnatillahi, wadda take mana nuni akan sunnar Allah, wa rasulihi, da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi turbatul Husaini, a turbar Imamu Husaini alaihi salam, khususan, ya ce musamman hada wannan. Wa inna min minanillahi ta'ala ala shi'ati ahlul baiti. Jama'a, yana daga cikin minanillahi ta'ala ala shi'ati ahlul baiti, yana daga cikin baiwa wadda Allah ya yi wa mabiya iyalan mabiya ahlul baiti, shine minanillahi, baiwa kenan. An lura? Minanillahi ala shi'ati ahlul baiti, baiwa da Allah ya yi wa mabiya ahlul baiti alaihi assalam, amincin Allah ya tabbata a gari. Yace a ani al'a'imma, ina nufin imamai, mabiya imamai. An lura? Innahum yattabi'una fi aqwalihim wa a'malihim, suna biye a cikin aqwalihim, maganganunsu, wa a'malihim, da ayyukansu, suna bin me? Sunnatu nabiyihim, sunna annabinsu.
Idan ka bi zancen imami ko kai aiki irin aikin imami, to ka bi sunnan annabinka. Waye annabin naka? Muhammadu dan Abdullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To shine ce yana wa yan shi'a munna, tunda su zancen imamai suke bi, aikin imamai suke yi. Wannan dalilin yasa to suna aikin annabi. Wanda ya aikin ba imamai ba, yawwa, he ye nemi nasa, an gani ko? Shine to sai yake ce mana amin nan a sunnati nabihim wasirati a'immatihim, da kuma wasairati a'immatihim, da kuma sunna ta imama su. Imama zai masira bana zai zama sairati. Saira shine salon tafiya, salon tafiya. An lura? Salo na tafiya, wazifa. Yanzu Imam Hassan wani zamantakewa ya da Mu'awiya? Sairar Imam Hassan kenan. Imam Husaini yayi. To yanzu mu ya zama dukkan mu a sairar Husainiya muke, saira Husainiya muke bi. A kwama ne kawai. Saura na cane ai. Saura juyi shi kuma ake ja saura. An lura? Saura cane shi. An lura? To shine. To sai ke ce mana wasu yarati a immatihim alaihim salam, ya ce ilman minhum, saboda ilimi da suke da su daga gare su, bi annahum, su din mu'minan, su yan shi'an ne aka ce ilman minhum bi annahum alaihim salam ahadu thaqalaini, saboda masaniya da suke da ita cewa su wa'annan a'imma din ɗaya daga cikin thaqalaini ne da manzon Allah ya ce inni tarikum fikum thaqalaini. Shine ya ce ahadu thaqalaini alladhina tarakahuma rasulullahi. Ahlul Baiti su ne ɗayan thaqalaini nauyaya biyu da ma'aikin Allah ya bar su sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaftariqani, wanda ya ce biyun nan kuma ba su taɓa rabuwa abadan abadan. Shi yasa duk gidan da kaga gidan nan an gaji Qur'ani, shi ma yana daga alamun cewa wannan gidan a bi a hankali a ji daga suwa gidan yake. An gane ai? Ai ga gidan da za a ce kaka, uba, uba, kakan kaka, baka san iya zuwa ya alarammomi ba. Haka nan in kun taso a gidan ku yanzu baka san iya zuwa ya alarammomi ba. To a bibi wannan gidan, wannan kalmar ce ta annabi, lam yaftarika, ba sa rabuwa da Qur'ani suwa Ahlul Baiti abadan, haka annabi ya faɗa. Saboda haka duk gidajen da sai gaji Qur'ani, to su bibi tarihin gidansa a hankali. Wannan magana ta manzon Allah ce. A bibiya ko mun zurfi ko mun daɗewa a bibiya, wannan mu'jiza ta manzon Allah ce. An Ahlul Baiti ba sa rabo da Qur'ani duk inda suke. An lura? To shine. To sai ke ci mana la yaftariqani abadan hatta yarida alhaw, sai sun zo bakin abin nan, tafkin manzon Allah. La yata'adduna zalika wala yatakallafuna, ba sa wuce haka kuma ba sa sabawa. Ma'ana ba sa shiga gaban iyalan annabi, ba sa sabawa kuma da abin da iyalan annabi suka ce ayi har wala yau. Wallo da wannan shine la yata'adduna zalika kuma wala yatakhallafuna har wala yau abadan, har abada. Yace fa yahtarimuna, wannan ta'addanci a riƙi wani littafi ba Qur'ani ba. An lura? Ta'addanci ma'ana ba sa tsallake Qur'anin, suna nan duk abin da ya gansu tare da shi to daga Qur'ani ya fito. An lura? Komai daga Qur'ani. Yanzu ba gashi ba, duk wani da istidlali za a yi mana sai a koma cikin Qur'ani. Wala yatakhallafuna abadan, ba kuma za su saba da Qur'ani ba, komai nasu tare. Yace fa yahtarimuna ma yahtarimuhu nabiyyu, suna girmama abin da annabi ya girmama sallallahu alaihi wa alihi wasallam wa itratihi, da iyalan gidansa, su yan shi'a kenan. Wa yaltazimuna maltazamahu, suna lazimta abin da annabi ya lazimta, huwa shi wa ahlahu, da iyalansa. Wasalaku ko wa yaslukuna sabilahu, kuma suna biye da tafarkin annabi Muhammad alqawim madaidaiciya. Wa nahjuna ko wa yanhajuna kuma nahajahu, suna bin minhajin annabi, suna bin minhaji. An san minhaji ai, minhaj kamar manhaja. Ba akwai manhaja makaranta ba? Kowace makaranta aka ce ga manhajan makarantar mu za a yi kaza kaza da kaza. To manhajin su manhajin manzon Allah, su abin da ya shafi mabiya Ahlul Bait alaihi wasalam, yana ce al-mustaqim, sai ya ce fashi'il imami. Matsaya nan ko mu ci gaba karatun da daɗi ko kai wannan dan shi abu na so mazan shi ko waye zai zubo reference ka bari wannan dogon reference din, bari mu bari sai in Allah ya kai mu sati mai yawa, mai sati na gaba da rai da lafiya, to sai mu dora mu ji waye dan shi a imami ɗin nan. Kai, Shikenan. Dada wa qadru ya annahu qadru fin Hamza. Hakika an yi ruwaya cewa an binne Sayyidi Hamza, sayyidi shuhada, fi Uhudin, a Uhudu. Wa kana yusamma sayyidi shuhada'i. Shi Hamza an kasance ana kiransa shugaban shahidai. Wa saru yajiduna ala turbatihi. Sahabbai sai kasance suna sujada akan turbar ƙasar kabarin Sayyidi Hamza. Idan bid'a ce, ga yan bid'a can tun daga farko ko? Yawwa, yawwa. Yace waru ya aidan, har wala an yi ruwaya, za ku ga bana bin lambar yanzu saboda ɗazumin bita. Yace inna Fatima salamun lahi alaiha binti Rasulillahi, cewa sai da Fatima yar manzon Allah, tsira da aminci Allah tabbata a gare ta da babanta da iyalanta da mijinta. Kanat musbihatiha, carbinta ta kasance shine tasbihi. Ya ba wuce ce carbi. Yawwa, tasbihi, ai tasbihi ake ce ko? To tasbah ya ce tasbah kawai, ya ce ma carbi kawai, Hausa ba ruwan ba. To shine, to musbihatiha, carbin Fatima da Zahra ya kasance min kuyu tsufin, na saƙa ne ta gashi wanda aka yi mubtallin, aka tibka ta, ma'aqudun alaihi, aka yi kullulluka akai. Adadin takabirati, adadin takabirati nawa ake yi? 33. Kaga haka gajere, carbinta na farko haka yake kenan, iya mai 33 ne ta fara yi. An lura? To shine sai yake cewa abin nan, adadin takabirati, wa kanat tudiruha, ta kasance tana zagaya ta biyadiha, da yan yatsunta. Yace takabbiru, ta yi takabiri, wa tasabbihu, ta yi tasbihi, hatta qutila Hamzatu, har sai da aka shahadantar da Sayyidi Hamza bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib. Fastu'milat ko fasta'amalat turbatuhu, sai ta yi amfani da turbar ƙasar kabarinsa. Wastu'milat tasabihi, ta yi tasbihai, tasbihai. An lura? Yanzu wancan an yi mai 33 ko 33, kalinga ta sau uku nawa? Daga ina jam'i yake fara na Larabci? Daga nawa jam'i yake farawa? Muna da jam'in tasniya ko jam'in abu biyu, daga biyu ko? Sannan jam'in takasir yana farawa daga uku ne. To uku sau uku nawa kenan? Kaga jam'i ya cika. To ya ce sai ta ɗabbaka tasabihi, ta yi tasabihi uku uku nan guda uku, haɗe su dai guda, haɗe su dai guda. Yawwa, zai zama haɗe shi za ta yi guda, tunda wannan ƙwaya ɗaya ne sai a kira shi da tasbih ko? Da ta yi 33 sau uku sai aka ce tasabihat, jam'i. Ka lura? Duk da gairar aƙil ɗin ne ba a masa jami'i, amma nan sai ta kama, aka kama shi a matsayin ta yi tasabihi, tasbiha guda kaman guda uku da hinan da yawa. Fasta amal hannasu, sai mutane su ma suka yi irinta mai ɗari ba ɗaya. An lura? Falan ma qutilal Husain alaihi salam, lokacin da aka shahadar da Imam Husain, amincin Allah ya tabbata a gare shi, udila bil amri, sai aka yi uduli da wannan al'amari ilaihi, ya zuwa Imam Husain. An mayar da yanzu an yi uduli, an koma kabarin turba Husainiya. Fastu umilu turbatuhu, sai aka yi amfani da turbarsa, lima fiha, saboda abin da yake cikin ta, min alfadlin, daga falala, wal maziyati, da baiwa. An lura? Fahal, sai mai wannan ya sa question nan ba ce zai yiwu, hal ya zunnu bi musulmin, za a taɓa tsammani ga wani musulmi na me wanda ya tabarraku bi sha'ar rasuli, yana yin neman tabarruki da gashin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, wa zafarihi, da farcensa, ko mu ce akai fa, wa su'urihi, da sauran abin da ya rage, ruwa ne ko nono ne ko kunu ne, wa fadli wudu'ihi, da sauran ruwan alwallansa, wa saririhi, da ganin manzon Allah, wa ka'sihi, da kofan Annabi, wa na'alihi, da takalmin Annabi, wa masihi, da abin da Annabi ya shafa ko ya taba, wa masahihi, da abin da Annabi ya shafe, wa ashabahu, da kuma sahabbansa, alladhina baya'uhu, wanda suka yi bai'a da shi hannu da hannu, aka zo ana tabarruki da su saboda sun taba hannun Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa aqrabai, da makusantan manzon Allah. Hal yudhannu bihi Allah ya tabarraku bil Husayn? Za a taba zamanin wannan shine zai ce ba zai nemi albarka da Imam Husaini ba? Ba zai yiwu ba. A gani ko? To shine sai ke cewa fasabata, ko ba haka ba ne ba? Wa damuhu, da jinin Imam Husaini, wa turbatihi, da turbarsa a ɗahira tsarkakakkiya. Hasha thumma hasha, ya ce hasha thumma hasha, ya ce ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ka gani ko? Fasabata mimma zakarna, Ya tabbata daga cikin abin da muka ambata, fadlus sujudi ala turbati qabr al-Husaini, ta bayyana ko ta tabbata falalar sujuda akan turbar kabarin Imam Husaini cikin abin da muka ambata, li ahadithin, da cikin hadisai da suka wuce baya, an Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, daga manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata a gare shi da iyalan gidan tsarkaka, waridatun, wadda ta zo an ƙurƙi Ahlul Baiti, ta hanyar iyalan gidan Annabi alaihi salam, amincin Allah ya tabbata a gare su, wali ma sannahu Rasulullahi, da kuma dalilin abin da Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ya sunnanta, wa qarrarahu, ya kuma tabbatar da shi. Daman sunna shine Annabi yayi, sunna Annabi kenan, ko ayi ya ce eh wannan yayi masa sayin. Yanzu an yi manzo Allah ya carbi da sai da Zahara ta yi, ya ce kan na ƙara gani, to ta tabbata. An lura? To shine wa qarrarahu, ya tabbatar da yi. Wali mattadaha, da kuma dalilin abin da ya bayyana min tabarruki, na neman albarka, bi Rasulillahi, da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa atharihi, da abin da suke da alaka da manzon Allah, min turabi kabarihi, kama da ya kasa kabarinsa, wa libasihi, da tufafinsa, wa kulli shay'in yantami ilaihi, da duk wani abu da yake tikewa zuwa ga Annabi Muhammadu, wa zawihi, da ma'abuta shi. A cikin yan bid'a na taɓa ganin wani bawan Allah aka yi mata tambaya akan neman albarka da manzon Allah, da bakin sai bai buɗe ya ce Annabi Muhammadu bai da wata albarka. Saratan bai faɗa ba, yana nan ana ɗora shi a sama, wani ba sakwace ne, wani sako-sako haka, dan wani ba mutum sako-sako ba ne. Ai ya faɗa da baki ba ka bai faɗa ba tsarara, bai da wata albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai, wannan mutane Allah ya sauwaƙe. Tab, to ka gani ne ta yadda ake neman albarka da manzon Allah. To saboda haka ya ce wa zawihi ko wa hunaka aidan masadir. Nan ya ce har wala muna da wani masadir na littattafai da zai kawo mana, shine masdar jummatan, masu tarin yawa, tadullu ala sunnatillahi wa rasuli, wadda take mana nuni akan sunnar Allah da manzon Allah, fi turbatul Husaini alaihi salam, akan turba Husainiya, a wancan Allah ya tabbata a gare shi, khususan ya ce musamman ma hada wannan. Wa inna min minanillahi ta'ala, yana daga cikin baiwar da Allah ta'ala yayi ala shi'ati Ahlul Bait, a bisa yan shi'a mabiya iyalan Annabi alaihi salam, a ani al imamiyya, shi'a imamiyya, innahum yattabi'una fi aqwalihim, a cikin zantundukansa suna biyayya, wa amalihim yattabi'una, a cikin ayyukan suna biyayya. Me suke bi? Sunnatu nabiyihim, sunnar annabinsu, wa sayrati a'immatihim, da kuma sunnar ma'anar tafiyar abin da ya shafi imamansu alaihi assalam, amince Allah ya tabbata a gare su. Kaga nan ai muka yi magana, za ga abu wajibi ne lokacin da aka yi batu Imamu Ja'far Sadiq da Imamu Kazim su ne suka haɗu da wani zamani mai muni wanda suka haramta sujuda akan turba. Kaga saira ce wannan matakin da ya ɗauka, ya ce haramun ne dan na tare da mu ya rinka sujuda akan turba. Saboda me? An kafa doka, duk wanda aka gani da ita aka kashe shi. Wajibi ne daga Allah. Ba ma turba ba, haramun ne in ka je waje za a yi sallah ka ce dole sai ka gun da ƙasa take za ka ɗora kanka, saboda an sa yan security har da su liman. In ya gama sallama sai in yi assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ya waiwayo wannan juyawa da suke ta munafunci. Kasan yana kallon gabas ko in an gama sallah sai ya juya ya kalli yawa, ya kalli yamma ko kudu ce, ya kalli kudu, yana ƙara yamma mu kallo ɗaya bayan ɗaya. Ta munafunci Banu Umayya sai ya kago shi. Ai in an gama sallah liman sai ya juya ga waye na Ali, wane ne yake alamta wani abu na Ali, ya kirge ku tsaf, sai ya ɗau suna sai ya ba da. Kawai sai dai mutum ya je gida sai ya ga an kama shi. Haka aka a Misira ma an yi lokacin yan gwagwarmaya da Misira ina ga da Algeria, limaman duk aka sa yan sanda yadda ƙasar Najeriya nan. Amma ba na ce kowane limami ba fa, amma akasarin limaman Najeriya musamman na yan ƙungiya, dukkan daga sojoji abin da ya shafi masu farin kaya sai yan sanda. Ila wani ya ce shege. An lura daga sojoji ko tsohon soja ko kuma daman can tireninsa da aka yi postin ɗinsa kawai ya fito ne a liman, kuma liman na gari, amma soja ne intelligent, waɗannan sanda intelligent, ga zabgegen yemu ga karatun Ƙur'ani. An lura shine liman ya ta faɗa ya ta haɗa fitina a gari, ya hana ku haɗa kai da al'umma. To shi haka aka sa yi Da wannan ne yake ɗauka albashi. In an yi sallama sai ya waiwayo. To a Misira haka aka yi, sai in an yi sallama liman in ya waiwayo haka zai kirge ga waye aka yi asuba da shi, aka yi azhar, aka yi la'asar, aka yi magariba, aka yi isha'i. To nan alamun ɗan kishin addini ne, sai ya sa a zo a kama mutum. Jam'i ba. To an yi irin wannan lokacin Imamu Ja'far Sadiq da Imam Musa Alkazim. An lura? To sai ya zama Imam Musa Alkazim ya ce ba dole ba ne ma sujuda, aka ma halasta yin sujuda akan abin da ya zamo komai da komai, dan da haka ne ake gano mabiya Ahlul Baiti. Ya ce yayi wannan ne domin kariya ga jinin mabiyan mu Ahlul Baiti, wajibcin Allah. Amma yanzu Allah kuma ya haramta shi. To shine abin da yasa na ga wannan dan mu ƙara gane waccan saira din ba sira ake nufi ba, ma'ana sunnati nabihim, sunnar annabi. Ai kaga shi ya riga ya dabbaka ko ya tabbatar an yi a gabansa. An lura? To wa sairati a'immatihim, da kuma salon tafiyar imamansu. Wace dabara ce yanzu sai ba sa yi a harkar nan? Salon tafiya, Alhaji, yanzu a buɗe sabon shafi. An lura? Da an yi kaza shi ma ya buɗe sabon shafi. To sabon wani shafin an shigo sai ka gaza gane taku. Duk wani abu ne da aka faranta sai gari an ce a ba dole ba ne. Na kusa a ce ba na ba shi ba ne, ga namu nan. Shi ne irin wannan takun ai. An lura? Ku ya tattake na kusa ma ce wannan duk ba na ba ma san sa. Sai kuma sai ta muna eh wallahi mu ne yanzu ai yanzu la hala oga wallahi ya karɓe mu hannu biyu. Allah ko cikai gaban mu masu kan wane da wane yake. Allah ko Allah ko. An lura? To su aiki na gaba su ba san ce an gama da su ba. Gaban mu da wane da wane ya ce ba shi ba su ce Allah ko ce i. To shikenan dada. Ya ko shi Imam Musa Al-Kazim in ban manta ba akwai wani babban almajirinsa ko a gaban jama'a ya ce wane dan wane Allah ya tsine masa albarka. Mu yanzu akwai wani almajirin sai da kama suna sai tsine masa. Yawwa, sai dai ce ba mu san da kaza ba, mu san da wani kaza ba, ba mu san eh an lura. Amma Imamu akwai wanda har da addu'a yake yana tsine masa, saboda a gari an dana masa, saboda an san cewa lalle wannan ba ƙaramin bulogi ba ne. Shi kuma shi nuna kowai bai kai ba balle bulogi, kowai bai yi da shi balle bulogi. Aka ɗauka ko a gari wallahi zaki sai yake la. Kuma shi ma sai da ya ɗan samu ɗan tarzaci, Imam an ce haka ne da yake munafukai ne, kuma sai ce ya fa Imam akan ka aka ƙare duk jawabin yau kai aka dinga ta zagi. An lura ka munafiki jawabin ila ma abu waya ci wani waya na mun nan ne mu fa in fa ba ku fa harkan nan ba sai fa mu bata ba. Yau fa kaji fa kaza kaza fa kaza fa ya ce fa ai dariya a ce to ai mu ai kaza ne ya ga musu wani sabba a ce ai dole ne a yi mana ko. Imam Ali yake cewa masoyana ko za na yanka su in soye su ba su daina sona ba, makiyana in zan ba su duniya da abin ciki ba su taɓa sona ba. To malam wannan madaukin za ka ɗauka. An lura? In ne daga kai mabiyi ne kuma ka fahimci tafiyar da ake, ba wata wagararwa da za a yi ma wai wani abin ya ɓata ma rai. Sairata imma ne saira, mu gane wannan saira din, saran tafiya na imamai yana nan gurin malam Zakzaki. In baka iya ba za ba da kai ko yawwa in kai wasa yanzu a tafi a bakka ka zo ka shiga zuga ya iya motar kuma ga lura ba yawwa ya iya motar. To shine saira, saboda mu gane wannan saira din ne eh nace bari in ƙara buɗa mana ita ko. To shine yake wa suna biye da imamansu wa sairata immatin alaihim salam ilman minhum bi annahum alaihim salam ahlut taqalaini alladhina tarakahuma rasulullahi, saboda tabbaci da suke da su cewa wannan a'imma din fa su ne ɗayan nauyaya biyu da aka bari wanda manzon Allah ya bari. An lura? Me yasa wanda ake hankaɗe su gabarin sai cewa ba tare da shi suke ba, ya ce ma ba ruwani, me yasa ka makale? Saboda sun san shi ne dan Fodo ya yi jawabi, sun san shi ne a'imma suka yi nuni Ibrahim al-Maghribi. Saboda haka ba wani mai gargara zai zo ya ce zai ture mu daga jikinsa. Kuma in ma me kuka yi dai mu san motar ce haka tafiyar take. An lura? Ba za mu taɓa samun damuwa. Shi ma kuma ya sani yanda Imam Ali ɗin ne ya ce masoyana ko mene musu ba za su ƙi ni ba. An lura? To haka nan masu sai suke. To saboda haka muna nan daram. To shine zai ke cewa menene ma gaban? Na'am. Yau shine ɗayan takalaina alladhina tarakahuma rasulullahi, wanda manzon Allah ya ba su Sallallahu alaihi wa alihi wasallam, la yaftariqani, ba su taɓa rabuwa ba abadan, har abada, hatta yaridal hauda, har sai sun je bakin haud na manzon Allah. La yatta'iduna dalika, ba sa ƙetare nan, kuma wala yatakhallafuna, kuma ba sa saba, yatakhallafuna, ka gani ko? To shine sai me? Abadan, har abada. Fa yahtarimuna ma yahtarimuhu annabi, suna ganin alfarmar girman darajar abin da annabi yake ganin girman sa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa itratihi, suna girmama abin da itirar manzon Allah take ganin girman sa, kaga ne ko? Wa yulzimuna ma maltazamahu, kuma suna lazimta abin da suka lazimta, huwa, wanda shi annabin ya lazimta, wa ahluhu, da iyalan suka lazimta, kuma wa yaslikuna sabilahul qawim, suna biye da tafarkin annabi daidaitacciya, wa yanhajuna, haka ne ko, nahajahu almustaqim, suna bin manhajar manzon Allah miƙaƙƙiya. To wannan ita ce, Allah ka tabbatar da mu a wannan manhaja ta manzon Allah, duk ja in ja ka mu akan wannan manhaja a kan annabi da iyalan gidansa tsarkaka. To insha Allah yau mun dan zukala da yawa, mun yi maganganu, to amma dai ai mana afuwa, yanayi ne yasa sai ai mana afuwa. Sati 2 daman ya dan cinye mana. Satin farko mun je Neja, na uku kuma aka yi ta abubuwan bukukuwa. To insha Allah yanzu dai an sha ruwa, an komo bakin aiki. To Allah ya dafa mana, alfarma annabi da iyalan gidansa tsarkaka. Ai ba wani abu ko?
Wannan kalmomin guda biyu, maziya da minan, an fassara su da baiwa.
Baiwa ba, eh, minan baiwa, maziya ƙarin baiwa, mannun a ƙara ma ƙari akan mannu, to ya zama maziya. Akwai sajiya, ka gani ko? Akwai sajiya, akwai maziya, akwai mannu, akwai haka ne, matakai ne ɗabakan an ɗabak. Kamar a ce masu soja sun fi gane irin wannan ko, wanda suke da matakai tun daga abin, wanne ne na ƙasa? Kurtu. To tun daga kurtu, in kana kurtun bawan Allah iri na yanzu, baka fara samun maki da ana makara ma girma ba. To tun daga kurtu kana iri naka, zaka dinga ta dagewa, ana nan ana nan sai ka ji amma anini ɗaya, ana nan ƙara nafka ma wani ana. To shine maziya da sajiya da waye da ba gaba da haka, sai ka je malaman irfani tukunna za ka ga an lura kai suluki, kai duluki, kai waye duk da ake. To anan ne ake samu su sajiya da maziya, an lura. To insha Allah, Allah ta'ala ya dafa mana ya
Bambancin jumma da jumma.
Jumma duk ɗaya ne ai duk ɗaya ne jumma, an lura, amma abu kamar abin da yake mai tarin yawa a dunkule, to shine duk jumma ne, an lura. Akwai dai jama'a da ƙarna'a. Jama'a akuya wadda ba ta da ƙaho, ko tinkiya ai ko sa mara ƙaho, ana kiransa jama'a. Ƙarna'a kuma mai ƙaho, wanda aka ce za a yi hukunci tsakanin shatin jama'a mina shatil ƙarna'a a ranar kiyama. Allah zai hukunci da akan akuya mara ƙaho da mai ƙaho ta tunkuye ta.
Wannan akan wannan
An lura? To ne, amma jamma abin da yake dunkulalle mai yawa. Na'am.
Kamar mannu ɗin nan. Akwai a kamar Zadul Muttaqin na malam.
Na'am.
Wani hadisi da yake cewa walillahi alayhi fihi mannu.
Yawwa, a gani daga Allah zuwa ga wannan mutumin akwai baiwa. An lura? Shine mannu, ko kuma walillahi alaihi fihi mannu. Akan wannan bawan Allah yana da abun gori da zai masa. Ana tana komawa gori ai. An lura? Kamar can da yake cewa qalat al aramu amanna. Walla tu'minu ko yamunnuna alayka kai an aslamu qul la tamunnu alayya, suna maka gori wai sun musulunta. Kaga ka tara jama'a yanzu ka watsar da su. Walla tamunnu alayya islamakum, ka ku yi min gorin kun musulunta. Kaga musulunci aka ce. Ka gani ko ba mu'mine ba, da mu'mine ba sa annabi gori. Yace walakin Allah ya munnu alaikum an hadakum, Allah ne zai muku gori domin ya gwada muku Ali. An hadakum lil iman, ya gwada muku Ali. In kun bi ku tashi daga musulmi, in kun ki ku ta zama a musulman ku kuna gori. An lura?
Tana zuwa a gori.
Tana zuwa a gori. Ka gani ko? Shine sai Alfaza zai ce da manzon Allah mai kyauta ce wa mannun bila mannin. Ga yawan kyauta wajen annabi kuma bila mannin, ba tare da gori ba. Allah na masu waƙe suke ɗauko abu za to yi abu ya gado. Ka gani ko? Manzon Allah yana gori ko a yana wa mannun bila mannin. Me yasa wancan da zama mannin? Saboda ba wa mannun yana baiwa Bi ba wannan ita ce majaruriya, ba wai dan a duk iri ɗaya ne, an masa jarra ne shi ma da ba. Wa mannun bila mannin, ka lura yana yin kyauta mai yawa kuma ba zai ma gori ba, bai taba ba. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. To wannan shine lalle irin na'am.
Minhaji ɗin nan ya zamu?
Manhaji. Na mana misali da abin da ya shafi yanzu, misali ai akwai risala ko muna da zubda ta Imamu Khumaini ko? Ai kaga manhaji ne na tsarin ibadat ko? Amma dai ana kiransa littafin fiqh. Duk makarantar da kaje tana da manhaja. An san manhaja?
Matsaya kenan.
A'a.
Tsari kenan.
Tsari, yawwa, tsari. An lura? Yawwa, zaka an ce manhajin kaza. Yawwa, ana cewa minhajin sunna. Yawwa, to akwai minhajin shi'a? Akwai, ita ce sa annabin gashi an gaya mana, an ce mana shi'a mabiya Ahlul Baiti suna biyayya ga sunnar annabinsu da minhajin annabinsu ta hanyar wa? A imma alaihi salatu. Kaga ashe akwai minhaji shi'a kenan ko? To ya za mu fito da wannan minhaji shi'a din? Ya kamata a samu rubuta a nan wadaran ko a yin group a haɗo a kawo abubuwa a ta rubutu. To insha Allah, ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad, wa salli ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil farja. To.